Kuma akwai kafofin da muke bincikawa kuma mu samu abin da suke gaya mana, kuma ba ƙarya suke mana. Kamar da na yi bayani cewa akwai karatutuka da dama ma waɗansu malaman sun gaya mana, to akwai kafofin da kuma za ka nemi ka samu tabbacin abin da aka gaya maka, domin addini Allah ya halicci mutane, mu bayinsa ne, mu ba bayin mutane ba, muna da ‘yanci. To, Malam Alƙalami, a taƙaice zan zo da kai kan ainihin maudu'in da nake so mu yi magana a kai.
Na'am.
Shine a yanzu haka ina zaune ne a nan ƙasan America, a jihar da ake kira North Dakota. Ina zaune a nan kuma ni limami ne a nan garin. Muna da masallaci da ake kiran masallacin nan Dickinson Muslim Community. Ni ne limamin masallaci yau akalla ya fi shekara 7. Ba wani wanda ke limanci wurin nan sai ni. In kaga wani ya zo limanci wurin nan, ni ne na bashi dama. Ba a karantar da komai a cikin wannan wurin nan. Qala Allahu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Babu ɗariƙar Tijjaniya a wajen?
In akwai sai dai a ɓoye, amma kamar yadda na faɗa, ni ne limamin masallacin nan wurin nan. Duk wani abin da za a yi na masallacin nan in ya kauce ma sunna, ina nasiha kada a yi. In kuma za a yi, ina da iko in fidda mutumin masallaci ta hanyar hukuma, in kira 'yan sanda a zuwa fidda shi wurin nan.
Na'am, na'am Sheikh. Muna ji, Sheikh.
Saboda nan akwai tsari.
Okay.
Masallaci mun yi masa rijista, akwai inda ake rijista kama ainihi wato organization ne, saboda tsarin ku ya tafi da kyau. Kamar yana na faɗi, in wani zai shigo da wani aƙida wurin nan, in ku da kuka yi ma wurin tsari, in ba ku yadda ba kuka kira 'yan sanda, an zo a yi waje da shi. Domin ya karya doka. Ba muna ƙinsa ba ne don shi a matsayinsa na musulmi, a'a. Wanda duk zai shigo masallacin nan, kamar yadda na gaya maka, ni ina zaune ne mu tafi kan Alƙur'ani, sa'annan mu tafi kan kuma fahimtar magabatan farko, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dunkulewa, mun zama wuri ɗaya kenan, ba tashi hankali ba. Amma wanda zai kawo wani abin da yake ya kauce ma Qur'ani da sunna, zai raba kan mutane. To kamar yadda na gaya maka nan, a nan zaman da muke yi a daidai inda ni nake shugabancin nan, in na yi ma mutum nasiha in ya ƙi ji, to sai in kira 'yan sanda kawai sai su zo su wuce da shi. Kaga mun zauna lafiya ke. To saboda shi, kamar yadda ka min tambaya, akwai 'yan ɗarika. Ka gani ɗan Ghana ne, na san akwai 'yan ɗariku wasu sun yi tasiri da ainihin babban limamin Ghana nan, Sheikh Usman Nuhu Sharubutu. Akwai yaran Accra, babban birnin Ghana nan, suna nan, amma kamar yadda na faɗa maka nan, ba wanda ke yin wani batun ɗarika da sauransu. In mai shi yana kan titi ne yana wannan harkarsa, wannan daban. Amma ni kutuban da nake yi, karantar wanda nake duka, ina nuna ma mutane addinin musulunci nan Allah ne ya aiko annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan mu da duk muka zo da malumanmu da kowane ne mai shi, mu dan ɗan bin wannan manzon nan ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam na shekara 1447 nan, duk wanda ya zo bayan shi, kai bin shi za ka yi. Allah ne ya gaya mana cikin Alkur'ani, wa in tu'iuhu, wannan ainihin jumla ne sharatiyya, wa in aifa tu'iuhu, kuka yi masa biyayya, to ainihin ga ainihin jawabin shartin nan, Allah ce ta ta kun shiru ke kenan ma kai tsaye. Wa ma ala rasulu illa al balag. Shi manzon nan an aiko shi ne isar mana da sako, kuma ya isar kuma. To, bari mu koma yanzu. Ina nan a America, ina ganin an tashi wai ana ƙoƙari wai a haɗa kan musulmi. Kullum ni tambayan da nake yi ne, me ya raba mu tukun? Tambayan da ni kullum nake, a haɗu a haɗu na ji, to me ya raba mu?
Wa kuma ya yi sababin rabuwan? Ba na ganin ana tattauna wannan.
Kuma yana da muhimmanci kaga wato a san cutar kafin a zo da magani.
Malam, yes, Malam Alkanawi, abin da yasa kaga yanzu kaman kai, idan Allah ya kawo waɗansu ma'aurata biyu suna zaune gidansu shuru, sai aka samu tsakanin miji da matan nan an zo maka cewa yanzu ga rikici ya ɓarke tsakaninsu, suna zaune lafiya. To yanzu in ka zo gyara, ya za ka yi?
A dole sai na tambayi menene, kowa ya faɗi dan na ji ɓangarorin guda biyu, menene ya haɗa su, me sababi, me sila. Dole haka za.
To mizani mu haɗin nan kan wannan yake.
Na gane.
Malam Alkanawi, haka yake ko?
Haka yake, gaskiya ne. Me ya raba mu? Saboda kana ji, in dai ba a yi maganin wannan abin da ya raba mu ba, ko mun haɗu a yau, a gobe ma za mu sake ai rabuwa.
A'a, to wai Hausa ana ta wai ba a kitso da kwarkwata ba.
A ba a yi. Amma idan an yi za a ji, za ku aji jiki.
Ba a kitso a kwarkwata. Yanzu kamar da na faɗi, an ce ga mu duka sunan mu musulmi ne, haka ne. Zaka ji mutane ta Allah ya kira mu musulmi kamuka, haka ne. To ya aka yi ni yanzu ni da kai muna zaune a matsayin mu musulmi, kuma muka nemi wani shaida kuma muka ce mu ahli sunna ne, me ya faru? Inda wani bai ce shi wani abu ba, ni ban cewa ni ahli sunna. Mala Alkanawi, haka ne.
Wannan abin da ka faɗi a cikin muqaddima ta Sahihu Muslim ya faɗi wannan illar, abin da malama suke cewa da akan karɓi hadisai haka ba tare da wannan ɗin isnadi ba, saboda a lokacin jama'a, kowa jama'a suna da gaskiya.
Na'am.
Yace har sai da fitina ta afku, sai kaji ana cewa sammu lana rijalakum, ku ambata mana. Sai ya ce fayunzaru ila ahli sunnati wa yu'khadhu hadithuhum.
Na'am.
Haka ya ce.
Kaga yanzu misali a kashin kaina, a matsayina na musulmi da na tashi a Ghana, ni malaminmu da ya karantar da mu sunna ba a sunan wata ƙungiya ba, sunan shi Malam Abdulsamad.
Malam Abdulsamad, na'am.
Malam Abdulsamad, Bakatsine ne.
Masha Allah.
A unguwa shi muƙaddami ne na ɗarikar Tijaniya, ya san Shehu Ibrahim ido da ido shi nan. Ya san Shehu Ibrahim ido da ido, ya je Senegal ya fi a ƙirga shi nan, yana jin larabanci ƙwarai. Amma ba ƙasan waje, malami ne sosai sosai. Sunan shi Malam Abdulsamad, fari ne, ainihi Bakatsine ne. To shi ya fara da ya gano ɗarika babu shakka haɗarinsa ba kankani ba ne. Sai Allah ya kaddare shi da ya tashi yana wa'azi a birnin Kumashi. Ya fa yana wa'azi, sai mu lokacin muna ɗan samari, sai mu zuwa muna sauraren sa. Unguwanmu da ainihin inda masallacinsa ke babu nisa, kamar tafiya minti 10 ne muna kai gurin. Cikin masallaci a unguwan matsatsen unguwa ne, ana kiran unguwan nan Sabon Zango, matsatse na akwai masallaci, amma muna taka mu je wurin nan mu je. Akwai wasu abokanninmu da wasu sauransu. Muna zuwa muna sauraren karatun su, yana wa'azi sosai, yana bayani. Tafsiri kuma da ainihin azumi duka muna zuwa. To ni misali na tasirantu da wannan malamin nan, saboda shi kaga ina riƙe da wannan aƙidar cewa Ɗarikar Tijaniya ba addini ba ne, an karantar da mu muna riƙe da sunna. Saboda shi kaga da na shigo Najeriya ina riƙe da wannan aƙida. To yanzu ina son nuna maka ba. Yanzu da na shigo Najeriya matsayina da ɗan Ghana, shi ga musulmai, ga musulmai, ga musulmai. In ban samu wanda ya ce yana kan tafarkin sunna ba, wurin wa za ni?
Gaskiya ne.
Kaga ina shigowa Najeriya she na samu ana batun izalatul biɗa wa iqamatus sunna cikin Najeriya. Amma da na bar Ghana ba ƙungiya a wurin, amma da na shigo cikin Najeriya shi na ana bayani. Daga ciki akwai wani mutum da muka zauna gidansa muna ɗinki, ana kiran shi Alhaji Inuwa ɗan Anacha, shi ɗan ɗarikan Tijaniya ne. She fara yi mana famfo, famfon da yake mana nan sai yana cewa kaga kunga lokacin akwai wani masallaci ana kiran masallacin nan Sheikh Ismail Idris yana tafsiri wannan wurin nan. Akwai wani alhaji ana ce Alhaji Ma'azu, gidan shi ne ana sallah wurin ƙarfe 1 rana ake kira sallah wurin. Sa'an nan akwai kuma wani kofan wani gida ana kiran gidan nan na Alhaji Ali Mai Kanwa, wannan 'yan ɗariku ne. Sai shi mutumin nan da muke haya gidansa muna sana'a, shi yana ce mana wa'ancan mutanen nan ai shugayen da maganan su yake gaya yana faɗin wasu abubuwa game da izala wanda yake ba kaman shuka ne. Amma dai lokacin da yake wannan maganan nan shi ya gan mu ne kurun daga mu mun fito Ghana, yana ganin kaman ba mu da wani tunani a kanmu game da addini. To da yake faɗin haka nan, saboda shi muna zaune shago cikin samarin mu akwai 'yan ɗari sai su suna zuwa wurin wannan gidan Alhaji Ali Mai Kanwa suna sallah wurin. Sai ni ina da wani yaro ina koya masa ɗinki ana ce mishi Babba, sai mu ba ma sallah wannan wurin, sai muna zuwa ainihin gidan man nan ƙarfe 1 an kiran sallah ne sai mu tafi wurin da mu je mu su kuma suna sallah wurin ƙarfe 2. Wato ba na alƙalmi dogon labari ba ina gaya maka ba. Daga fara zuwa muna sallah wannan gidan man nan ƙarfe 1 nan gaba ɗaya kawai shi ga mutumin ne ya sa gaba da mu kawai. Ban ba wa'azi muka yi ba. Mun ki zuwa mu je mu sallah kenan, muna zuwa kenan muna sallah.
Sai ya ringa gaba da ku.
Ya dinga gaba da mu, ko gaishe shi kai bai ansa, amma muna haya ne cikin gidan, sai muka yi banza da shi kawai, muka ce addini muke ba ruwan mu da kai da sauran. Mu muna addini ne ba dole wanda kake nan ka je ka yi, amma yanzu abubuwan da ya gaya mana da ba mu yi amfani da shi na sai yana ganin to bai san kamar mun shigo cikin ƙasar ba mu wayayyu ne akan addini, shi bai sani. Ka lura ko kuskuren da yake nan kafin shi. Kuma lokacin akwai na karanta ne kamar Imamu Shafi'i ne ya ce aka mishi tambaya wai idan wuri ya rikide ba mu gane gaskiya da ƙarya ya za mu yi da Imamu Shafi'i ne ban manta ba, sai ya ce wai ka dubi inda kibiyan maƙiyi ke jifa wurin. Wai tawajjaha as-sahm al-aduwa, wai ka fuskanci inda ainihin wato inda maki yake harbin nan, wai ka je wurin ka gane gaskiya wurin. To shi wannan mutumin abin da ya mana kenan, shi yana shuka izala. Daga ciki ma ya ce mana kamar in an je biso ba addu'a ana jefa ainihin gawan ne kawai a wuce da su. Cikin kwanakin da ya mana wannan magana sai aka yi rasuwa ahli sunna wurin nan, sai na ce ma babba mu bi mu je makabarta mu je mu mutumin nan abin da ya faɗa nan mu je mu gani da ido. Duka ma dama na san wannan maganan ba gaskiya ba ne. To bari in takaita wannan ne, akwai abubuwa ne da kai wannan magana da nake yin nan ina yin sa ne don a yanzu da yan wa'ansu da yawa ke cewa kaka sa ma kanka, kaka ce kai kaza ne, kaka ce kai kaza ne. Duk wani Wanda yake baya da aƙida mai kyau a yau ma, shi ma yana cewa shi musulmi ne. Ko baka lura ba?
Gaskiya ne, ga ma ƴan ƙalaƙato su ma suna faɗi.
Suna faɗi, to amma akan wani manhaji yake da yake cewa na shi musulmi ne? Yanzu kaga nan America akwai wa'yansu ana kiransu Nation of Islam. Su ba su tashi sun yaɗa aƙidarsu na zuwa kasan waje, cikin nan America ne, inda suke da ƙarfi shine Chicago. Wurin ne ainihin headquarters su yake. Wanda ya kafa wannan Nation of Islam ana kiran shi, oh, ya mutu shekaru da yawa. Nation of Islam yanzu wanda ke jagoranci ne shine a Louis Farrakhan. Suna kiran kansu musulmai ne da sauransu, amma yawanci su ma ba su sallah. Ka gani? Kaga suna kaɗe-kaɗe, suna ainihin haɗawa da ainihin al'adan baƙaƙen fata Amerika, amma suna danganta kansu da musulmai ne. Da yawa akwai abokani na baƙaƙe na nan ƙasar wanda suke sun yi wannan aƙidan suka bari.
Masha Allah.
Suka kama sunna, suna nan da dama. Ina da su abokani 'yan nan ƙasar. Sun kama sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna tafiya kan Alqur'ani, suna wa'ansu ma sun tafi ƙasar waje sun yi karatu. In suka buɗe bakin su suna larabanci, ya baka mamaki. Duk sun san addini sosai. To, bari mu dawo kan batun a haɗa kai Najeriya nan da take. 1988 a Najeriya, ina wuri 1988, an taɓa yunkuri wai a haɗa kan musulmi. Allah ji kan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, yana da rai. Malam Nasiru Kabara, Sheikh Nasiru Kabara daga Kano, shugaban ɗarikan Kadiriya, yana da rai. Sheikh Dahiru Bauchi, Halifan Tijaniya, suna da rai. Sannan Sheikh Sharif Saleh yana da rai, wanda ke Maidugurin nan yana da rai. Sannan Justice Bashiru Sambo, shi ya rasu, shine alƙalin alƙalai na birnin tarayya, yana da rai. Lokacin da kamar shine sakatare janar na Jama'atu Nasrul Islam. Sannan sarkin musulmi a wancan lokaci shine ainihin Alhaji Ibrahim Dasuki. Aka yi wannan yunkuri, aka ce za a yi taron haɗin kan, aka kira manyan gada na zana sunan sun ga duka, aka ji aka haɗu daga Kaduna a filin polo daga Kaduna, wurin aka je aka yi taro, aka ce an je taron haɗin kan musulmai. Saboda shi wayannan da na zana sunan sun ga duka halarci wannan taron nan. To da aka je, wani jawabi aka yi? ‘Yan agajin Ahlus Sunna duk an tafi, ana ganin kaman wannan ranar nan kaman za a yi declaration ne. Declaration shine kaman kowa wanda yake riƙe da aƙidarsa zai fito fili, kowa zai narke cikin wani, wa zai narke cikin wani. Wannan ranar nan expectation mutane duka kenan. Amma da aka je, ina gaya maka, 1988 nan zuwa yanzu, ni har yanzu ban samu jawabi ba. Menene manufar makasudin wannan taro na? Haka in yi ba wa an tashi baran-baran ko?
Eh.
To saboda wannan 88 nan zuwa yanzu na akalla za mu ji shekaru kusan 38 ke. Shi wannan Professor Makari nan da ya zo yana cewa a yi nan 88 nan, a fidda shekaru 38 cikin shekarun sannan, wannan abin bai san shi ba. Ko ya sani?
To Allahu a'lam shi.
Shekarunsa, ina ganin shi na shekarunsa bai wuce 40 da yan kai.
Ko 50.
To ka gani.
Zai iya 50 ko ma ya ɗara.
To yanzu na an ka fi da 38 cikin 50, kaga wurin 12 years kenan ya rage. To 1988 na abin da shi ya tashi ya zo yana yin nan, an taɓa yi.
An taɓa yi a baya.
Maganan duka an taɓa yi a baya, ba sabon abu ba ne. Kuma Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, in ka duba tarihin ta kafin a kafa, Sheikh Ismail Idris Jama'atu Nasril Islam yake fa, yana aiki wurin, yana koyarwa. Yana cikin su ne ya je gyara, ya je gyara, gyara ya je. In ka duba tarihi, ba sani ko ka taba ji. Ya je gyara, an yi yankan maulidi ne, yanka aka yi za a yi maulidi. Malam Ismail Idris ya jefa ainihin wata kalma wurin na, ya ce kamar dabban da aka yanka na mushe ne. Yana ba mu labari, ya ce da ya ce kamar, ya ce maulidi ba addini ba ne, yankan nan ya ce kamar hurimat alaikum maitatu waddamu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bi, ya ce wa ma uhilla li ghairi llahi ne, ya ce wanga naman gashi ne. Malam Ismail Idris yana babu labari, Allah ji kanshi, ya ce kamar ranar nan wannan sannan dai ba a ci ba, a wuri ya saura. Lokacin ba kafa Izala ba, yana ba mu tarihi. Yace yana cikinsu, yana kawo ainihin hanyoyi da za a yi gyara. Daga ciki ya ce kaman ya taba zuwa Jama'atu Nasril Islam, ya zo gaya ma manyan cewa gafa barikin soja akwai masallaci wurin nan. Cikin barikin sojan nan sojoji sun je cikin masallacin, sun je suna zaune suna shan giya wurin fa. Ya ce ma manyan a tashi fa a je a yi maganin wannan wurin nan. Sai wasu suka ce mishi to wannan abin da sai addu'a. Shi Malam Ismail Idris ya ce musu haka sahabbai suka yi. She wai sai suka ce mai eh to sanu sahabi.
Allah ya kyauta.
Ya kawo ana ɓanna fa, marra aminkum munkaran falyugayi, aje ai gyaran nan. To yana zaune cikin wannan yanayin nan fa, yana ganin kaman in dai zai zauna cikin wayangan mutane, na farko ga sunan matsorata ne ko me ke damun su ne. In aka ce yanzu zai zauna cikin su haka ya yiwu. Kafin ya kawo ainihin ra'ayi a yi Izala, ba wai kai tsaye. Yana zaune cikin ainihin jama'a, ya tuntubi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, ya ce malam, yana da kyau a yi ƙungiya. Sheikh Abubakar Gumi ya ce mishi kamar to ai ga Jama'atu Nasril Islam. She Malam Samari Jirce ce mishi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, wai Jama'atu Nasril Islam ba ta wadatarwa musulmi domin ayyukanta da yawa ba ta taimakon musulmi. Saboda shi shawara ne yana da kyau dai mutum ya yi na ya ce to, sai malam ya ce to Allah ba ka sa'a, wannan abin da ka ɗauko nan babban aiki ne da sauri. Ya ce da ikon Allah mun yi. Wanga duka wasu da muke zaune da shi yake ɗan kokoro mana wasu abubuwa kashi na duka, ka gane ko? Kafin mutane da yawa na cewa kamar ba ƙungiya musulunci, ba ƙungiya musulunci. Akwai wani abu da turanci, ina jin bari hausan shi na maga, akwai abin da ke da circumstances, wato ad-daruratu tubihul mahzurat, ka gane ko? A cikin ka'idan malaman usul, ad-daruratu tubihul mahzurat. Ba ƙungiya a cikin musulunci, amma kun samu kanku, in kuka samu kanku cikin wani hali, yanzu ya za ku yi kenan? Ya za ku yi? Yanzu ayan Alqur'ani da ta ce ba waltakun minkum ummatun, waltakun minkum na, kaga da aka ce minkum na, ashe ba ku duka ba ne ko? Kaga maluma kenan su tashi minkum na, in suka tashi waltakun minkum ummatun, aka ce ummatun ai jama'atun ne ko? Tunda da mimun nan ya zo na, ai bai ce gaba aman ba ne duka ku. Wai minkum da a samu da cikin ku dai wa'ansu su tashi, ko musulman na a samu wasu cikin kunna, in suka tashi cikin kunna aikin da za su yi ne yad'una ila alkhairi, su rinka kiran mutane zuwa ga abin da yake na alkhairi.
To shi ayan ya nuna ce ta'amuruna bil ma'rufi, ta'amuruna bil ma'rufi, za ku rinka yin umurni ne in kuka tashi nan ku ummatun nan, ta'amuruna bil ma'rufi, kuna umurni ne abu kaza addini na son sa, abu kaza manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, abu kaza shine daidai, abu kaza shine sunna, abu kaza shine tafarki, abu kaza shine musulunci. Watan hauna anil munkari, kuna tsawatawa kuma kan ainihi ya sunan shi almunkari. Biɗa munkari ne, ba a son shi, ba wani biɗa mai kyau da sauransu, wannan duka kare ba wani biɗa mai kyau. Wai wannan aiki za ku yi. To saboda shi malam alƙawani maudu'in da muke tattauna a kai ne cikin abin da ya taso a Najeriya yanzu, na ga da yawa an ɗibi malumma ana yawo. To abin da ke ciki ne, ni ina zaune nan daga American ga, amma ina bi saboda kafan ya sunan shi sadarwa ne yana bari wayansu bayanai, ina ganin wayansu a live, ina ganin kuma wayansu kuma daga baya akan yi su. Kaga ina nan yanzu misali dan Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi misali, kaga shin nan ni ina considering shi wanda shi cewa a haɗa kan nan, shi yana ɗaya daga cikin ma wanda suke ƙara raba kan musulmi. Shi nan ni ina kallon shi haka.
Na'am.
Ɗan malam ne amma baya da sifofin babansa sam, baya da shi. Kafin ma a zo wannan matsala akwai kanina yana nan America, kwanan nan ya dawo daga ya zauna da Najeriya, yana da gida daga Kaduna. Ƙanina mai bin mu kwanan nan yau bai fi sati biyu ya fito daga Najeriya, ya dawo na America. Akwai lokacin da zaka ga yana min magana game da shi, sai ina ce mishi, nace kai baka san karatu ba, dan malam nan bai da karatu, kai yin magana gare shi, kai baka san karatu ba. Ina ga ina warware mishi shubuhan da ɗan malam ne, a ɗan malam ne ce kai baka san karatu ba. Yana yin magana ne, in ya zauna yin magana yake da sauransu. Yanzu daga ciki abinda nake mulahaza game da shi, shi yana kira a haɗa kai. To in ya zauna ba ƙasan da yake zaki fiya ga Saudi Arabia, shi nan Saudi, ƙasar mamlakar Arabia Saudiya suna da kurakurai, amma in muka zo wurin suna da kurakurai, kuma kurakuran nan wani lokaci daga nisa mu muna hango shi kurakurai, amma su wani lokaci maslahan su kasan su fa yadda za su tsira da mutuncin su da darajar su, sai kaga suna yin wani abu. Saboda in ba mutum ya yanzu misali kaga yana maganan cewa wai sun ɗebi kuɗi da yawa sun ba shi shugaban ƙasarmu na nan Amerika, wai an ɗebi maƙudan kuɗi an ba su. Kaga akwai sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ake kiran shi Suhaib radiyallahu anhu, Suhaib Rumi. Suhaib lokacin da yake son yayi hijira daga Makka ya tafi,
zan yi dawo, amma dai ana jinka, zan ɗan tashi zan dawo, ana jinka.
Na Suhaibu da zai hijira ya tashi ya je Makka, mai arziki ne. Da zai hijiran nan su ainihin Qurayshawa wanda suke mushrikai, wanda suke zaune daga ainihin Makka, sun ce masu Suhaib, ba za ka zauna nan garin namu na Makka ka yi kasuwanci ka tara dukiya, sa'an nan kuma ka tashi da dukiyar nan kuma ka ce za ka yi hijira ka tafi Madina wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, sai dai ɗayan biyu. Suhaib ya tambaye su, me kuke so? Suka ce, in dai dukiyar da ka tara a nan, in dai ka bashi Ka ba mu, in ya so ka yi hijiranka, shi ke mun ƙyale ka. Yake musu abin da kuke so kenan, yake tunda kuɗi kuke so ko ku duniyan shi ya dame ku, to shi kenan ku ɗauki. Suhaib ya kama hanya ya tafi Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin Suhaib ya yi mishi albishir, ya ce abin da kai nan na miƙa dukiyanka nan duka, ka tsira da mutuncinka da addininka nan. To bari yanzu ka ji albishir, rabi hal bai'u, rabi hal bai'u, rabi hal bai'u ya Suhaib. Wato kasuwancinka ya yi riba, kasuwancinka ya yi riba, ka sallama dukiyanka saboda Allah da manzonsa ka samu ka yi addini. Wannan tarihin ga da na kawo shi nan, idan wayannan mu kasan da muke ciki yanzu nan kamar America, su batun duniyanci ne ya dame su. Sa'annan kuma ainihin ƙasan Saudi Arabia ba ƙasan duniyan da take tabbatar da aƙida, sai dai maƙiyinsu wanda yake yana ƙinsu yana iya rufe ido bai gani. Amma ƙasa a duniya wanda take tabbatar da aƙida ta musulunci, ba mu'amalar rayuwa ka gansu ɗan sarki ya tafi ba wannan ba, aƙida. Malumanmu da dama daga Ghana, Najeriya, har da babban malaminmu da ya rasu Sheikh Ahmad Bamba, Allah ji kansa, waɗannan duka sun ci moriyan ƙasan Saudi Arabia har gobe. Har gobe malaminmu da ya rasu baban Malam Anas ya yi zama a Madina shekaru 16. Anas Sheikh Tofik na Ghana a Madina kafi shi. Sheikh Tofik ya haifi ‘ya'ya wurin nan, ya haifi akwai ‘yar uwar Malam Anas ana kiranta Iman, a can Madina aka haife ta. Akwai ‘yar uwar Malam Anas da ake kiranta Yumma, Yumma ‘yar Sheikh Tofik a ainihin Madina aka haife ta. Akwai ɗan Sheikh Tofik wanda yake ana kiransa Yubba, dukansu a Amerika aka haife su, abin a Madina aka haife su. Sheikh Tofik ya yi zama karatu a Madina shekaru ɗaya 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 16. Ya fara ne tun mutawassit har ya gama, ya shiga jami'a, ya yi digiri, sa'annan ya tattara da matansa da yaransa ya tafi Ghana ya je yana da'awa. Ita Saudi Arabia alherin da ta shuka ma ƙasar musulmai, akwai malamai da yawa, lokaci ba zai bari in zana sunansu ba, sun yi amfani. Shi ɗan malam da na kawo maganansa yana ƙin ƙasar nan, wurin ya zauna ya yi karatu, amma yanzu yana zaune wurin nan ba wanda yake shuka kamar su. Ya je yana runguman Iran. Sannan akwai abubuwa da yawa da yake kawo cikin karatun shi, yana kawo abin da yake ainihin shahasiyansa ne, abin bai shafi addini ba. Yanzu kwanan nan da aka yi aikin haji, sai ya ce wai in ba kafurai ba, suwa suke hana mutane aikin haji? Yanzu anan yana ce ma mutanen Saudi Arabia sun hana shi zuwa aikin haji, don haka sun zama kafurai. Kaga wannan son zuciya ne maganin da ya yi. Shi ƙwaya ɗaya da aka hana shi zuwan nan, ai akwai dubanni 'yan Najeriya da suka yi aikin haji. Yanzu kuma amma ya ce musu saboda shi ƙwaya ɗaya an hana shi zuwa aikin haji, saboda shi sun zama kafirai. Amma kamar yadda na faɗi, mutanen Najeriya banda shi ƙwaya ɗayan nan, mutanen Najeriya maza da mata nawa ne suka yi aikin haji? To kaga wannan fatawa da ya bayar son zuciya ne, a fahimta son zuciya ne sosai sosai, son zuciya ne filin wuri. Saboda me? Yana zaune cikin masallaci na duk abubuwan da yake faɗan nan akwai anya zo a sa ainihin wani Mai bibiya ma ya zo yana zaune kamar almajirinsa ne, yana sauraron abubuwan da yake faɗan da sauran. Domin yanzu duniyar nan kowa na sauraro inda sharri zai bullo masa ne, domin me ya yi maganinsa kafin abin ya zo ya zamo ba ya yi maganinsa. Yanzu duniya na take yanzu ba kamar da ba. To Allah shirya da mu gaba ki ɗaya. Mala Alkano, kuna sauraro ko? Don haka jama'a, abinda ni nake son a rinka tambaya shine a yanzu, wayanda ke yawo cewa a haɗa kai, a haɗa kai, a haɗa kai, to a tambaye su, su saƙon da suke yawo suna ta cewa a haɗa kai, tambayar da za a musu ne, me ya raba kan musulmai? Wa ya kawo rabuwan? Wane ne ya kawo rabuwan? Wane ne ya kawo rabuwan? Wa ya kawo rabuwan? In ana son a yi sulhu tsakanin miji da mata, rikici ya ɓarke tsakanin miji da mata, da suna zaune shuru, to sai aka ji yanzu rikici ya ɓarke tsakanin su. Yanzu in za a yi gyara, in bincika daga ina rikici ya fito, kaga za a yi sulhu kenan, za a yi sulhu kenan. Haɗin kai a musulunci sai an yi yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. A cikin tarihi, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin musulunci, akwai tarihin waɗansu ƙabilu, yaƙi suke yi da juna, suna kashe juna. Amma da Allah ya buɗe zukatansu, suka karɓi saƙo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kalmar nan na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yaƙe-yaƙe da suka zauna suna yi na ƙiyayya da juna, to ita wannan kalma da suka karɓe ta da gaskiya, suka manta da wannan tarihinsu na baya wanda suke ƙiyayya da juna, suna kashe juna, to yanzu nan sun zo sun zama musulmai. Kalmar nan ba daga wurin kowa ta fito ba, ba daga wurin ainihin wani ƙabila ya fito ba. Wannan kalman kalma ce wanda Allah mai girma ɗaukaka ya ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ita wannan kalman nan ita ke dunkule mu ce. Sa'annan kalman kuma tana da ma'ana, jimla ce wanda take ainihin wato ta ƙunshi ainihin korewa. Jimla ta farko korewa, sa'annan jimla ta biyu tabbatarwa. In mutum ya buɗe bakinsa musulmi tun daga zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ka ce la ilaha, jimla ta farko kenan. Jimla ta farko kenan. Me wannan jimla ke nufi? Kana korewa a zuci, a baki da aiki gaban jikinka. Sai abu uku sun tabbata kan jimla ta farkon nan, sai abu uku sun tabbata. La ilaha, ka kudurta a cikin zuciyanka nan in ta fara zama a wuri, sa'an nan bakinka kuma ya tabbatar da la ilaha nan a baka baki, sa'an nan kuma aikinka, aiki kuma ya gaskata abinda ta taso daga zuciyanka, ka faɗe ta da bakinka, sa'an nan kuma ayyukanka kuma suka tabbatar da shi. Jimla ta farko ma'anarta kenan. Mafi yawan musulmi bai san wannan ba. To musulmi ya sauna magana ce, zance ne, Alkawali ne babba in ka ce la ilaha. Wannan mu mun ji daga bakinka, mun ji daga bakinka, amma tsakaninka da Allah wannan ni ban sani ba. Wannan faɗin da kai na tsakaninka da Allah ne, Allah ya sani, domin zuciyanka na wurin Allah ke duba. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanzuru ila suwarakum wa ila ajsamikum wa ila amwalikum. Wa Allah baya duban ainihin wato sifanku ko jikunanku, a'a, walakin yanzuru ila ma fi qulubikum. Wa Allah na duban zuciyanka na wurin ne zaka gaskatar da Allah daga zuciyanka. Allah ce ni in ka min gaskiya daga wurin zan gane. Wa a'malikum, sannan kuma aikinka kuma abinda ka kudurce a zuciyanka nan kuma ya dace da aikinka. Don haka la ilaha jimla ce ta farko. Musulmi ka san wannan, in ka sani ka sani, in baka sani ba ka nemi sani da ilimi ka sani, domin kana korewa ne ba wani wanda za a yi mabauta a duniyan nan. To sai in ka zo da ainihin jimla ta biyu, to kana tabbatarwa shine illallahu, shi Allah shi kaɗai. Akwai abubuwa na haƙƙin Allah ne kaka ɗauke shi ka ba wani, sam na Allah ne shi kaɗai. Kaga aƙida kenan. Wannan ita ce aƙida. In an ce aƙida, wasu da ka bar aƙidanka, ban bari. In ka bar aƙida ka fita musulunci. Musulmi kana da aƙida. Aƙida ita ce ƙudurin zuci, abinda ka ƙudurce shi a zuci. Kamar yanzu ni da nake magana da kunga,
Waya shiga wanka.
tsakanina da Allah ina faɗi ne ku ji, amma ba da ku nake ba.
Abin nan.
Allah ya sani ni ina yi ne da gaskiya, Allah ya sani. Don haka nan ba zan ɓoye cikin zuciyana ba in yi wani abin da yake ba gaskiya ba ne, domin Allah ya san abin da ke wurin da in na yi ba da gaskiya ba, Allah ya tona min asiri nan duniya ko lahira. To kaga gwamma ni in karkaɗe ko da a kashe ni ne kan abin da nace na yi imani da shi saboda Allah, shi da aka kashe. Da yawa mutane suna cewa wai ka rabu da aƙida, ka rabu aƙidu, a ba kaka bari, kana barin aƙidan ka mai kyau ka fita addini. La ilaha suna yawo da shi cikin Najeriya, Ghana. Ai mutum ya ce la ilaha illallah shi kenan. In ka faɗi mun ji, amma aikinka kuma in ya zo ya karo da la ilaha illallah muna ganewa. Akwai aikin da ke karo da la ilaha illallah, akwai aiki yana warware la ilaha illallah, akwai ayyuka da dama. Aikin nan akwai wani magana ne zaka faɗi tana karo da la ilaha illallah, ka sa hankali. Saboda la ilaha illallah ba ƙaramin magana ba ne. Yana cikin Alƙur'ani inda yanda kai ka fahimci la ilaha illallah nan ana faɗin shi yau kana ganin mutane na zaune shuru, in aka tashi ana ɗabbaka la ilaha illallah shi da kake jin hayaniya. Yana cikin Alƙur'ani. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga bakinsa aka fara jin la ilaha illallah na wannan addini na musulunci da muke yin nan. In ka je cikin Alƙur'ani sura na 38, sura na 38 zai gaya maka la ilaha illallah ba ƙaramin magana ba ne. Inda a ce yadda kai ka fahimce shi nan, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin tabbaka la ilaha illallah na faɗin shi ta baki da kuma tabbaka shi da aikin nan, shi ya jawo masa mutanen ainihin Makka a wancan lokacin nan suka ƙi bari ya shakata a cikin garinsu inda aka haife shi, inda ya saba. Shi ya jawo masa wannan. Baka sani baka sani, ya kai musulmi. Yau ana yawo ana cewa in mutum ya ce la ilaha illallah shi kenan. A'a, La ilaha illallah a ilmance tana zai maka amfani a ilmance, ba a faɗa kana shakkiyanci da shi kan titi kana rawa da shi ba. A'a, wannan izgili ne, wannan izgili ne ma addini. Kana ma izgili, ka ɗauki maganan Allah muhimmiya kana izgili da shi, kana shakkiyanci ba daidai ba ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi Sheikh.
Ba daidai ba ne.
Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sheikh, Allah ya saka da alkhairi Sheikh. Insha Allah za mu ƙara samun wani lokaci. In Allah ya yarda zan ɗan tashi, insha Allah za mu ƙara samun wani lokaci sai mu ƙara sawa in Allah ya yarda.
To, na gode sosai. Nan zan dakatar da zai na. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya taimake ku. Allah ya sa mu cika da imani. Malumman mu da suka karantar da mu sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka musu alheri. Wanda suke raye, Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya. Sannan ku kuma da kuke, Allah ya ba ku haƙuri, ku jure abubuwan da za ku ji maganganu da ake yi wanda yake kai mai karantarwa ne baka faɗa da mutane. Kuma isasshen bayanan da kake da shi, wannan shine ainihin makaminka, ka kai faɗa da kowa, karantar da mutane abinda muke kan nan shine gaskiya. Saboda mu ma muna bayan ku, in akwai wani taimako na zamu yi tsakanin mu da Allah, insha Allah mun taimaka. Na gode sosai sosai sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda kuka ji, wato baba dattijo ne wanda da shi aka yi gwagwarmaya komai. Hatta wannan abin da su prof suke rurutawa, ai haɗin kai haɗin kai, an taɓa yin sa a baya a gaban su, wa'insu duk sun mutu, wa'insu duk sun mutu, wanda wallahi wa'ancan sun fi wa'annan nagarta, wa'ancan sun fi wa'annan nagarta. To amma kun ga yadda abin ya tike yanzu, kuma shi kuma ya ƙara ɗauko shi, wanda daga ciki zaka ga alamomin abubuwa da yawa a ciki. To Allah ka tsare mu taɓewa, Allah ka kiyashe mu zamiya, Allah ka tabbatar da mu akan diddige ingantacce na addinin musulunci kan hanya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsare mu akan subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.